من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا، قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها وكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار، فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي، أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه، وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا. إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ibn Sa'ad ya kawo labari cikin littafin sa Tabaqatul Kubra, mujallad na farko, shafi na 357. Irin wannan labari yana cikin riwaya ta Ibn Hisham, malamin tarihi, Asiratun Nabawiyya, mujalladi na 3, shafi na 112. Kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya ya kawo wannan labari cikin Zadul Ma'ad, inda ke bayanin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a mujallad na 3, shafi na 549, da kuma Ibn Kathir shi ma a littafin tarihinsa guda biyu, da Asiratun Nabawiyya, mujalladi na 4, shafi na 106, da kuma Albidayatu wan Nihaya a mujallad na 5, shafi na 55. Dukkan su labarin nasu yana da asali da littafin tarihi na Muhammad bin Ishaq rahimahullahu ta'ala, inda ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas ya ba da labari lokacin da aka samu tawaga na Kirista sun taso daga ƙasar Yaman sun zo Madina don bakuntar manzon Allah. Wannan abu ya auku cikin shekara ta 9 daga hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Abbas ya ce a lokacin da wannan tawaga na Kiristoci suka zo Madina, suka zo gaban manzon Allah, Yahudawa da ke garin Madina sun ji labarin zuwan waɗannan manyan Kiristoci. Dalilin haka su ma aka samu manyansu sun zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zamanto ga manyan Kiristoci gaban manzon Allah, ga kuma manyan Yahudawa da ke Madina. A lokacin da suke zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tanaza'u indahu, sai jayayya ta kaure tsakaninsu. Faqalat al-ahbaru ma kana Ibrahimu illa yahudiyan. Malaman Yahudu suna cewa shi Annabi Ibrahim asalinsa ba Yahude ne. Wa qalat an-nasara, Kiristoci kuma baki suna cewa ma kana illa nasraniyan. Annabi Ibrahim alaihi salam Kirista ne ba Yahude ba. Wannan lokaci Allah ya saukar da ayoyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda za mu fassara daga na suratu Ali Imran, daga aya ta 65 zuwa aya ta 68 insha Allah. Allah maɗaukaki ya ce, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
lima tuhajjuna Allah ya saukar da waɗannan ayoyi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, don me kuke jayayya, don me kuke musayya game da Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. Alhali ma ba a saukar da at-taura da Linjila ba sai fa bayan zamanin Annabi Ibrahim ya wuce. Annabi Ibrahim bai san da littafin at-taura da injil ba, saboda Yahudawa suna dogara da littafin at-taura, su kuwa Kiristoci suna dogara da littafin Injil. At-taura littafi ne da aka ba mu Annabi Musa alaihi salam. Al-Injil littafi ne da aka ba mu Annabi Isa alaihi salam. Waɗannan dukkansu suna cikin jikokin Annabi Ibrahim. To yaushe za a ce Annabi Ibrahim ɗin kakansu, wanda yana cikin kaka, shine babban kaka ga Annabi Musa alaihi salam, ya hito zuriyarsa? Haka nan Annabi Isa. Zamanin Annabi Ibrahim ya wuce kafin Allah ya turo Annabi Musa da Annabi Isa. Kina Allah ya ce afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Yaushe kuke maganar Annabi Ibrahim ba Yahude, ko a ce Annabi Ibrahim Kirista, alhali lokacin da Allah maɗaukaki ya saukar da Attaura ya saukar ne a bayan zamanin Annabi Musa alaihi salam, a zamanin Annabi Ibrahim, wato zamanin Annabi Musa aka saukar da littafin Attaura.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya daɗe da barin duniya. Ha antum ha'ula'i hajjajtum.
أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilmun. Allah ya ce ku waɗannan kun yi jayayya cikin abin da kuke da ilimi a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, to taya kuma yanzu kuke jayayya cikin abin da ma ba ku da ilimi a kansa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah yana sani, ku ba ku sani. Ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
To Allah maɗaukaki sai ya raba gardama ga wannan aya ta suratu Ali Imran. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne kuma ba Kirista ba ne. Walakin kana hanifan muslima. Sai dai Annabi Ibrahim ya kasance mai riko da addinin hanifiya kuma musulmi, wa ma kana minal mushrikin, baya cikin masu shirka da Allah. Inna aulan nasu bi Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه هذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salamu albarka mai yawa, da haka kowa so yake jingina kansa da Annabi Ibrahim. In ka samu ba Yahude so yake a ce Annabi Ibrahim nashi ne, shi ma Kirista so yake a ce Annabi Ibrahim nashi ne, bare kuma musulmi. To Allah Maɗaukaki ya ce ga yadda za a raba gaddama, inna aulan nasu bi Ibrahima lallazina taba'uhu. Waɗanda suka fi cancanta a ce na Annabi Ibrahim, sai a dubi masu aiki irin nashi, ko wanda ya bi Annabi Ibrahim shi za a ce to wannan ya dace a ce yana tare da Annabi Ibrahim. Shine sai Allah ya ba da misali ya ce wa hazan nabiyu, kun ga wannan annabi Muhammad ɗin, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, su suka fi cancanta a ce Annabi Ibrahim nasu ne, saboda sun fi koyi da halin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wallahu waliyyul mu'minina, Allah shike jibintar masu imani. Wadda ta'ifatun min ahlil kitab.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wadda ta'ifatun min ahlil kitab, akwai wata jama'a na Ahlul kitabi da ke so, suna da tsananin son law yudillunakum, a ce sun batar da ku musulmai, wa ma yudilluna illa anfusahum, kuma duk iya ƙoƙarin da za su yi ba za su batar da musulman ba, ƙara batar da kawunan su za su yi, wa ma yashkuruna, alhali ba su sani. Don haka yasa kake gani babu dare babu rana, ko da yaushe kafirai shiri ake yadda za a yi a ɓadda musulmai, kuma sai suna daɗa ɓacewa, musulmin kuma yana daɗa samun shiriyar Allah. Muhammad ibn Salih al-Usaimin, littafin da ake ce Maliqa'atul Babil Maftuh, littafin tambayoyi da amsa, juz'i na 7 shafi na 189, yana bayanin cewa inna Ibrahima, Annabi Ibrahim alaihi salam huwa Abul arab. Asali Annabi Ibrahim shine kakan Larabawa, wa Abul Isra'iliyina kuma shine kakan Banu Isra'ila. Annabi Ibrahim shine kakan Larabawa kuma shine kakan Banu Isra'il, domin Larabawa sun fito ne ƙarƙashin zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. Annabi Ismail kuwa shine babban ɗan Annabi Ibrahim. Banu Isra'ila sun fito daga zuriyar Annabi Ishaq alaihi salam. Annabi Ishaq ƙani ne ga Annabi Ismail alaihi salam, wanda dukkan su ‘ya'yan Annabi Ibrahim ne. Don haka Annabi Ibrahim sai ya zamanto shine kakan Banu Isra'ila kuma shine kakan Larabawa. Sai dai Me addinin Annabi Ibrahim? Wato inda jayayyar ta taso kenan. Yahudawa suna gadara da Annabi Musa alaihi salam, littafin Attaura nasu ne. Kiristoci suna gadara da Annabi Isa alaihi salam, littafin Injil nasu ne. Musulmai suna riko da Alƙur'ani, suna biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad ko yana cikin zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. To shin tsakanin waɗannan mutane guda uku, Yahudu, Nasara, Musulmai, wanne ne ya fi kama da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam? Shi Annabi Ibrahim za a ce ba Yahude ne, ko ko za a ce Kirista, ko ko za a ce Musulmi ne? Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani yake cewa inna aulan nasi bi Ibrahim lallazina taba'uhu. Idan ana so a san suwaye suka fi kama da riko da addinin Annabi Ibrahim, to su ne waɗanda aikinsu yayi kama da nashi. Kaga kenan waɗanda suka bi hali na Annabi Ibrahim su za a ce suna riko da addini irin nasa. Shi yasa Allah ya martani ga Yahudu da Nasara, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan. Annabi Ibrahim ya kasance mai riko da hanifiya, musliman, musulmi. In ka duba tafsirin at-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, mujallar na 3, shafin 122 zuwa 123, yana cewa wannan magana da Allah ya yi yana raba gardamar da take tsakanin Yahudu da Nasara. Yahudawa suna cewa Annabi Ibrahim yana tare da mu, Nasara suna cewa Annabi Ibrahim yana tare da mu. Sai Allah ya ce walakin kana hanifan, Annabi Ibrahim ya kasance yana riko da hanifiya. Sai Allah ya sake maimaita musliman, afada al-istidraku ba'da nafi biddi hasran li hali Ibrahim. An ce Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, ba Nasara ba ne. Sai aka ce walakin kana hanifan, ya kasance mai riko da hanifiya. Ibn Ashur ya ce na'am, hanifiya Larabawa sun riga sun sani, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addinin da ya zo da shi bai taho da addinin da su suka san da sunan alhanifiya ba, ya zo ne da musulunci. To shi yasa sai Allah ya sake maimaitawa walakin kana hanifan ya isa, amma sai Allah ya sake maimaitawa musliman. Me yasa? Bayyana zalika bi qawlihi musliman li'annahum ya'rifuna ma'na al-hanifiyya wala yu'minuna bil islam. Sun riga sun san addinin alhanifiyya amma ba san addinin al-islam ba. Saboda haka yasa Allah ya ce Annabi Ibrahim yana riko da alhanifiyya, sai ya ce musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya tare da masu shirka da Allah maɗaukaki. Don haka addinin Annabi Ibrahim an san shi da suna guda biyu. Suna na farko alhanifiyya, suna na biyu al-islam. Shi yasa Allah ya haɗa su a cikin kalma guda, wannan aya ta suratu Ali Imran, walakin kana hanifan musliman. Domin Larabawa sun san addinin alhanifiya tun kafin zuwan Annabi Muhammad, amma da sunan Islam wanda ne ba sani ba. To Allah sai ya faɗi waɗannan, da ya faɗi na farko wanda suka sani, sai ya jaddada kalma ta musulmi saboda su gane cewa da alhanifiya da al'islam ma'anarsu guda ne. Don haka tun a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam babu shakka musulunci yana da waɗannan sunaye guda biyu, alhanifiya haka nan kuma al-islam. Misali a suratul Baqara Allah ya ce wa man yargabu an millati Ibrahim.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa man yargabu an millati Ibrahim, wa zai ji kyamar tafarkin Annabi Ibrahim, illa man safiha nafsahu, face wanda ya wauta yayi ransa wauta. Wanda yayi ransa wauta shine kada wanda zai kyamaci bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa laqad istafainahu, haqiqa mun zaɓe shi, fi dunya, a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira kuwa Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Iz qala lahu rabbuhu aslim.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب
Qala lahu rabbuhu, sa'ilin da Allah mahaliccinsa ya ce masa aslim, ka musulunta, ka miƙa wuya. Qala, sai ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai. Kaga wannan yana gwada maka Annabi Ibrahim ya san da sunan al-Islam a zamaninsa. Har ma Allah ke cewa wa wasa biha Ibrahim bunu.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Annabi Ibrahim lokacin da ya zo mutuwa ya bar wasiya ga ‘ya'yan shi. ‘Ya'yan shi sun kai 25, amma dai manyan cikinsu su ne waɗannan annabawa, Annabi Ismail, Annabi Ishaqa, sannan kuma sai aka ce wa Yaqub saboda jika ne gare shi, ɗan Annabi Ishaq ne. Waɗannan yara Annabi Ibrahim ya bar musu wasiya, ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-din, lalle fa Allah ya zaba muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, ku mutu face kuna musulmai, kar ku yadda ku bar duniya face kuna musulmai. Ashe kaga babu shakka wannan shine addinin Annabi Ibrahim. An san shi da sunan al-Islam kamar da aka san shi da sunan al-Hanifiyya, bal kamar a suratul Hajj an ce ma shi da kansa ne ya samu wannan suna, wajahidu fillahi haqqa jihadihi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ku dage. Allah maɗaukaki ya ce ku turje game da addinin Allah iyakan turjewa, kar ku yadda ku bar addinin nan. Ko wajtabakum, Allah fa shi ya zaɓe ku ya dora ya baku wannan addini. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, kuma bai sanya muku wani kunci cikin addinin musulunci ba, babu wahala. Millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku Annabi Ibrahim alaihi salam. Huwa sammakumul muslimina min qablu, tun a zamanin da Annabi Ibrahim shi ya kira ku da sunan musulmai, ba Annabi Muhammad ba ne. Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Kaga sunan musulunci kenan a zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Muhammad. Shi yasa aka ce min qablu wa fi hadha. Allah maɗaukaki ya ba ku wannan suna, sunan ya fito daga bakin Annabi Ibrahim alaihi salam, ya zamanto suna ne mai albarka, kuma addinin ba shi da wahala. Fa aqimus salata wa atu zakata wa ata'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Don haka babu shakka musulunci yana da sunan al-islam a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma Allah maɗaukaki ya kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya masa umarni yayi koyi da Annabi Ibrahim. Misali a suratu Yunus, qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله يتوفاكم.
Allazi.
ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku mutane, Allah ke gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kira su ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kuna kokwanton addini na, fala a'budu allazina ta'buduna min dunillah, to ni dai bani bautan abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, walakin a'budu Allah allazi yatawaffakum, ni Allah nake bauta ma, Allahn da yake karɓar rayukanku, wannan shine abin bauta na. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, An umarce ni in kasance cikin masu imani. Wa an aqim wajhaka lid-din.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Wa an aqim wajhaka lid-din hanifa, kuma Allah ya umarce ni ya ce min in tsaida fuskata ga addinin musulunci ɗin nan hanifan, ina mai bin addinin Annabi Ibrahim alhanifiya, wala takunanna minal mushrikin, kar ka kasance cikin masu shirka da Allah. Kaga Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana koyi da Annabi Ibrahim. Haka nan suratul Nahl, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
A suratul Nahl aya ta 121 Allah ya ce lallai Annabi Ibrahim kana ummatan, ya kasance mutum ɗaya tamfar al'umma. Wato mutum ɗaya ne, amma kai ka ɗauka ƙabila guda ce, al'umma guda ce, saboda halinsa shi kaɗai al'umma guda ba ta iya ɗauka. Qanitan lillah, mai tawali'u ga Allah, hanifan, Annabi Ibrahim mai riko ne da addinin alhanifiyya as-samha, walam yakun minal mushrikin, baya cikin masu shirka da Allah. Shakiran li an'umihi.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce shakiran li an'umihi, mutum ne mai godiya ga ni'imomin da Allah ya maɗaukaki ya masa. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, Allah ya shirya da shi ga tafarki madaidaici. Wa atainahu fid dunya.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wa atainahu fid dunya hasana, Allah ya ce mun bashi kyakkyawa a nan duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira kuma Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Bayan an gama bayanin Annabi Ibrahim sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad summa auhayna.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Summa auhayna ilayka, sannan muka yi wahayi gare ka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Kai kanka Annabi Muhammad ka bi tafarkin Annabi Ibrahim, ka yi riko da addinin nan alhanifiyya. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim baya cikin masu shirka da Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan suratul Rum Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-din.
فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wurare da dama cikin Alqur'ani Allah yana kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa ka yi koyi da tafarkin Annabi Ibrahim. Da wa muke koyi? Annabi Muhammad. To fa annabin da muke koyi da shi Allah ke gaya masa cikin Alƙur'ani ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Ka san ko wannan mutumin halin nasa ya kai abin a girmama. A suratul Rum aya ta 30 na Allah ya ce masa fa aqim wajhaka lid-din hanifa, lallai ya kai Muhammad ka tsaida fuskarka ga wannan addinin alhanifiyya, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Addini ne wanda yake halitta ce ta Allah wanda Allah maɗaukaki yayi mutane a kanta. Dan duk dan adam yana tahowa duniya ne a matsayin musulmi. La tabdila li khalqillah, babu musanyawa ga halittar Allah maɗaukaki. Zalika dinul Qayyim, wannan fa shine addini madaidaici, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai mafi yawan mutane ba san hakan ba. Wallahi babu al'ummar da take kama da riko, take riko da abin da yayi kama da addinin Annabi Ibrahim kamar addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duba wurare da dama cikin Alkur'ani Allah ke kira Annabi Muhammad ya ce ka yi koyi da Annabi Ibrahim. Yau wannan kaɗai ya isa ka gane cewa addinin Annabi Ibrahim yana kama da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ma Wani abu da zai gwada maka haka shine yadda musulmi yake sallah. Duk musulmi in yana sallah, in ya taho tahiya, sai yayi salati ga Annabi Muhammad. Salatin nan da zai yi wa Annabi Muhammad, sai yayi yabo ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Wato kamar ana gwada maka cewa sallar da kake, wannan sallah kafin ka gama ta sai ka yaba ma Annabi Muhammad kuma ka yaba ma Annabi Ibrahim alaihi salam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Me dalilin danganta waɗannan mutane guda biyu cikin sallah? Sallah ko ta nafila, ta farilla, dole sai ka yi salati ga manzon Allah. Kaga wannan ke gwada maka cewa ashe waɗannan annabawa guda biyu tafarkin nasu guda ne. Babu annabin Allah wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka masa umarni yayi koyi da shi banda Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya yi umarni ga manzon Allah ya yi haƙuri kamar yadda ulul azmi minar rusuli suka yi haƙuri, amma kai tsaye a cewa manzon Allah ka riƙe tafarki na wani annabi, wallahi babu annabin in ba Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Don haka Badruddin Al'aini yana da littafin da ya masharha na Sunan Abi Dawud, mujalladi na 4, shafi na 260, yana cewa: fa in qila lima khussa Ibrahim alaihi salam min bayni sa'ir al-anbiya'i alaihi salam bi zikrina iyahu fi salati? Mai yasa musulmi in ya fara sallah zuwa ƙarshe, banda Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim alaihi salam, su kadai musulmi yake kira sunayensu? Sai fa in ka ɗauko wata sura a karatunka wanda cikinta akwai ambaton wani annabin Allah. Amma bai yiwuwa kai sallah ka gama wannan sallah ba tare da ka kira suna annaba wannan guda biyu ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Badruddin Al'aini ya ce idan kana tambaya ko meye dalili, ya ce zan baka amsa. Lokacin da manzon Allah ya yi tafiya zuwa saman bakwai don ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, lailatul mi'raj, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce annabawa da dama, wa sallama ala kulli nabiyyin. In ya zo wuce kowane annabi zai masa sallama, wannan annabin zai mai da sallama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa lam yusallim ahadun minhum ala ummatihi ghairu Ibrahim. Amma Annabi Ibrahim kadai, lokacin da manzon Allah ya zo wuce shi, yadda ya taho cikin hadisin al-Isra, ya taho da riwayoyi da dama. Alal misali, akwai riwaya ta al-Imam al-Bukhari: thumma su'ida ila samai as-sabi'a, aka haura da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sama ta bakwai lokacin da ya tafi wato Isra'i, fa wajada abahu khalilallah Ibrahim alaihi salam. Yana tafiya saman bakwai sai ya tarar da mahaifin shi. Me yasa aka ce mahaifinsa? Saboda kakan shi ne. Annabi Ibrahim shine mahaifin Annabi Ismail, Annabi Ismail shine kakan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa cikin hadisin Isra'i aka ce fawajada abahu khalilallah Ibrahim alaihi salam. Manzon Allah yana shiga saman bakwai sai ga kakan shi Annabi Ibrahim. Faqala lahu, ya ce masa: marhaban bil ibni salihi wan nabiyyi salihi, maraba da zuwan dan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Kaga Annabi Ibrahim ya sani Annabi Muhammad ɗansa ne. Yace maraba da zuwan dan ƙwarai kuma annabin ƙwarai. Kafin su rabu, Annabi Ibrahim ya ce: balligh ummataka minni salam, in ka koma al'ummarka daga na farko har zuwa na ƙarshe, ka ce ina isan musu sallama ta. Manzon Allah ku da ya dawo sai ya maida sallamar mumuma ga Annabi Ibrahim, saboda wannan abin da ya mana tun daga saman bakwai. Shine kadai annabin Allah da ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in zaka koma ga sako na gare su. Kuma ya ce bayan ka isar musu da sallama, wa kullahum, ka ce musu, ka gaya musu, innal jannata azbun ma'uha, ita aljanna ruwanta da daɗi, kusaba'uha lu'lu'u, tsakuwan aljanna lu'lu'u ne. Amma ka gaya musu innaha qai'an, fili ne babu ice ko guda, wanda duk yake son a masa da shi a aljanna to garsuha subhanallah walhamdulillah, sai fa ya riko da zikirin Allah.
Annabi Ibrahim ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Umar, Abu Ayyub al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana gaya masa habbai, laqitu Ibrahim lailata usriya bi, daren da Allah ya ɗauke ni zuwa saman bakwai, a wannan dare na haɗu da Annabi Ibrahim alaihi salam. Fa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce min, ya Muhammad, aqri ummataka minni salam. Idan ka koma ka karanta ma al'ummar ka sallama ta, ka gaya musu ina isar musu sallama. Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, ka gaya musu cewa ita aljanna kasanta yana da kyau, azbatul ma'i, sannan ruwanta yana da daɗi, wa annaha qai'ani, amma fa aljanna wato sararin fili ne babu da shegara su ha dashen aljanna shine subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Wannan hadisi riwaya ce ta al-Imam Tirmidhi wa Tabarani fi Saghir wal Awsat. Akwai ƙari ga riwaya ta al-Imam Tabarani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim ya ce masa dashen aljanna subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi, ya ce hadisin yana da kyau a cikin at-targhib wa tarhib, hadisi na 1550, kuma yana sahihul jami'i sagir hadisi na 3460, haka nan silsilatu sahiha hadisi na 105. Al-Badruddin Al-Aini ya ce wannan abun yasa fa amarana nabiyyu, lokacin da manzon Allah ya dawo daga tafiyar da yayi zuwa saman bakwai, yana dawowa sai ya umarce mu an nusalli alaihi fi akhiri kulli salatin ila yawmil qiyama, mu dinga yi ma Annabi Ibrahima salati a kowace sallah, mu ringa yabon Annabi Ibrahim a kowace sallah har zuwa tashin kiyama. Me yasa? Mujazatan ala ihsanihi, saboda sakayya akan kyautatawar da ya mana. A ce annabawan nan waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damar haɗuwa da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da Annabi Adam, ya haɗu da Annabi Isa, Annabi Yahaya, ya haɗu da annabawa da dama, su Annabi Yusuf, Annabi Musa, Annabi Idris. Babu annabin da ya yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin abin da Annabi Ibrahim ya masa. Ya Muhammad, balligh ummataka minni salam, ka isar ma al'ummar ka sallama ta. Ta wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taho sai ya shar'anta haɗa salatinsa da salatin Annabi Ibrahim a cikin sallah. Badruddin Al-Aini cikin wannan littafin nasa da ke sharha masunan Abi Dawud, mujallad na 4 shafi na 260, ya ce wa yuqalu, kuma ana cewa ba wannan karo ba ne abin da ya gwada mana wato soyayyar Annabi Ibrahim gare mu, mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yuqalu inna Ibrahim alaihi salam lamma faraga min bina'il Ka'aba, lokacin da Allah ya turo Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail, suka ƙare ginin Ka'aba, sai ya yi addu'a a ƙarshen aikin nasu. Wannan addu'a da ya yi da ali ummati Muhammadin alaihi salam, sai ya yi addu'a ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qala, yana cewa, Allahumma man hajja hadha albayti min ummati Muhammadin, ya Allah ina roƙonka duk wanda ya samu damar ziyartar wannan ɗaki da muka gina, ɗakin Ka'aba, in dai yana cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fahabuhu minni salam, ya Allah ina roƙonka ka ɗauki sallama ta ka isar gare shi. Duk musulmi matuƙar yana cikin al'ummar Annabi, in ya samu damar ziyartar Ka'aba, to ina roƙonka ya Allah ka yi masa kyautar sallama ta, wato ka ɗauki sallama ta ka bashi. Kaga an samu lokuta biyu, ga Isra'in manzon Allah, ga lokacin da Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba. Wa kazalika sannan Badruddin Al-Aini ya ce haka nan da ali ahluhu wa auladuhu bi hadhihi da'awa, an ce ‘'ya'yansa da iyalansa sun yi irin wannan addu'a, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi mana addu'a, sai ya zamanto shine mutum na farko wanda ke nuna ƙaunarsa ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa umirna bi zikrihim fi salati, don haka yasa Aka yi mana umarni mu dinga ambaton Annabi Ibrahim a cikin sallar mu mujazatan ala husni sani'ihim, saboda sakayya akan kyakkyawan abin da suka yi mana. Don haka yasa in kana sallah kafin ka gama sai ka yi salati da ake kiranta da suna salatun Ibrahimiyya. Salatin ma sunanta salatin Annabi Ibrahim. Wannan salati ake so ka yi a cikin sallah kafin ka gama, kuma sallan nan ko da ta nafila ba ta ma ta farilla ba. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Annabi Ibrahim zuwa ga sahabbansa. Akwai hadisai da dama. Misali, akwai hadisin Abu Huraira. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masa, ala uallimuka, ba ka so in karantar da kai ya kai Abu Huraira? Aw qala, koko ya ce, ala adulluka ala kalimatin min tahti al-arshi min kanzil janna, kana so in nuna maka wata kalma wanda aka ɗauko ta daga ƙarƙashin al'arshin Allah Maɗaukaki, tana cikin taskan aljanna, kana so in koyar da kai? Manzon Allah ya ce, ta ka dinga cewa la haula wala quwwata illa billah. Duk sa'ilin da kace la haula wala quwwata illa billah, fa yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka zai ce, aslama abdi wastaslama, bawana ya musulunta ya miƙa wuya ga hukunci na. Domin in kace la haula, babu dabara da take da tasiri, wala quwwata, babu wani ƙarfi da ke iya tasiri, illa billahi, face dabaran ta Allah ko kuwa ƙarfin Allah. Matuƙar dabara ce ta ɗan adam ko kuwa ƙarfinsa baya kuɓutar da shi. Kaga wannan yana nuna cewa ka miƙa wuya ga hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisi al-Imam al-Hakim ya inganta shi a cikin al-Mustadrak, mujallal na farko, shafi na 21. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2614. Sannan akwai hadisin Mu'azu dan Jabal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, ala adulluka ala babin min abwabil janna, kana so in nuna maka wata ƙofa guda cikin kofofin aljanna? Qala, ya ce, wa ma huwa? Qala, sai manzon Allah ya ce, la haula wala quwwata illa billah. Ashe kaga kalmar la haula ɗin nan, baya ga cewa an ɗauko ta daga ƙarƙashin al'arshi, baya ga cewa tana cikin taskoki na aljanna, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana ma cikin ƙofofin aljanna. La haula wala quwwata illa billah ƙofa ce daga cikin ƙofofin aljanna. Hadisin riwaya ce ta al-Imam Ahmad cikin al-Musnad wa Tabarani wa sahahahu al-Albani fi targhib wa tarhib. Ka duba Sahihu Targhib, hadisi na 1581. Hadisin nan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma hadisin Qais bin Sa'ad bin Ubada. Babansa shine Sa'ad bin Ubada, ya taho da shi, ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hito ya ce, ya Rasulullah, wannan yaro na kawo shi ne ya dinga maka hidima. Qais bin Sa'ad bin Ubada, babansa ya ɗauko shi da hannunsa ya kai ya danka shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana ba da labari, ya ce fa'ata alayya nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam wa qad sallaitu raka'ataini. Wata rana manzon Allah ya zo ya same ni, na yi sallah raka'a guda biyu. Fa darabani bi rijlihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shure ni da kafarsa, wato kamar yana buƙatar hankali na, ya jawo hankali na. Da na jiyo, wa qala, sai manzon Allah ya ce, ala adulluka ala babin min abwabil janna, kana so in nuna maka wata ƙofa cikin kofofin aljanna? Qultu bala, nace ina so ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce.